Sai menene don na rabu da kai? Ba fa kai ne autan maza ba. Don haka yau a cikin daren nan ba sai gobe ba zan bar maka gidanka. Kai ne matsiyaci kuma kare mai amai ya lashe amansa. Har wannan aikin da nake sai da kai mun gori a kai saboda ma ba a yin alheri. Kai Rumaisa'u, ni kike raina haka? Yau ashe rainin da kike min ya kai haka? Kin san wane ne ni a wajen ki kuwa? Oho, ni ma ai baka san wace ce ni a wajen ka ba. Kana fita ina fita, don haka babu wani sauran abin da zaka faɗa min. Ka sani ban rasa mazan aure ne ba. Kana ce da fitina sai da ka aure ni, yanzu kuma kake ƙoƙarin damuna. Kullum masifa, babu zaman lafiya. Ni gaskiya ba zan iya ba. A yau ka rabu da ni, a gobe ina gama idda zan yi aure da mijin da nake so. Wani irin sufa yana ƙoƙarin zuwa inda take. Ai ko nan ta kauce, babu inda zaka tafi. Ai ni ka kira da tsiya kuma masifa, to wallahi sai tsiyan duka sun kashe ka. Ina da ƙuruciya ta wallahi Sakir baka isa ba. Rumaisa'u ta yi maganar tana kama ƙugu cike da bala'i na banki a kwana a haka ana yi ba. Abba, don Allah ku yi haƙuri. Umma, kai don Allah rufe mun baki, ba ubanku ba ne autan maza. A yau masifan da ake tun farkon auren mu zai zo ƙarshe kuma ku huta. Yanda kuka taso kuka ga muna yi haka ni ma tun shigowa ta gidan shi nake da malmayawa da jarabar sa, yau duk ta zo ƙarshe. Umma, ki yi haƙuri, idan kika tafi ina za mu ganki? Ba mu san kowa naki ba. Ko mama cewan ahalan yarinyar su babba wanda a shekaru bata fi shekara 8 zuwa 9 ba. Shikenan Mu'allim ƙaninta kuka yake wiwi yana tunanin inda umman tasu ta tafi ta bar su. Tabbas mutuwa za su yi don abban nasu zai kashe su ne don suna tsoron masifan shi matuƙa. Shiru Rumaisa'u ta yi tana juya maganar ɗiyan tata a ƙwaƙwalwarta. Tabbas bata taɓa sanin danginta ba, ita ma rabonta da gidan ubanta ta fi shekara 8, bare kuma su. Gwarin da ta yi ta sha na zawarci ya sa ta da ta samu Sagir ta yi haushin zuci, ta manta da kowa nata kuma ta nuna bata da gayyar kowa cikin gidan aurenta. Kin ji fa halin 'ya'yan cikin ki wai ba su san danginki ba saboda masifa. Mijin ya ce yana juya baya. Ai mana dama ai kai gori a jininka yake. Dama iyayenmu sun sha faɗa mana duk macen da ta ɗauki namiji uba to za ta mutu marainiya. Ai sai ki ni kin ga tafiya ta ma zan kwanta, bana son jin motsin kowa. Yayi maganar yana juya baya haɗe da nufar bedroom ɗin shi. Bacci ai baka ga ta bacci ba wallahi. Ina ka ga yau ka rintsa sai ka ga bani ki ka buɗe mun ƙofa na bar maka gidanka. Ta yi maganar tana yi wa bayansa. Juyawa yana biyo ta nan ta yi baya ta ja da sauri. Saurin shigewa bedroom ɗinsa yana rufowa. A zuciyar shi yana mamakin fitina irin nashi da na Rumaisa'u, duk cikin su babu mai haƙuri da ɗan uwansa. Bugun ƙofa take tana cewa ya zo ya buɗe mata ƙofa, amma yayi mata banza kamar ba da shi take ba. Hakan yasa ta haƙura don dole. Ɗaukar Ahalan tai da ta yi bacci tana nufar da ita bedroom ɗinsu. Sannan ta dawo tana ƙoƙarin ɗaukar Mu'allim. Kamin ta wuce ne ta tsaya a bakin ƙofar bedroom ɗin da yake tana buɗe murya da cewa, ai wallahi ko a yanzu ka sake ni don rufe ma mace ƙofa saki ne. Idan baka sani ba a yanzu ka sani. Tun da gashi a ɗakin yara zan kwana, dama ba a yau ka saba ba. Ko ma gorin ilimi da kake cewa a gidanka ne har yanzu na aiki, to daga yau ka insha Allahu ya kau insha Allahu. Allah ya kai mu da safe za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Tana faɗin haka ta wuce fu tana nufar ɗakin kwanan yaran nata da yake ginin birgewa komai tsab, da yake gwanin burgewa komai tsab na masu hali da rufin asiri, sai dai masu gidan babu halin ƙwarai. Haka ta gwamutsu da yara a tare suka kwana a wannan dare. Haka ta kwanta tana saƙa da warwara irin na faɗan da za a yi gobe. Baki ce komai ba, yayi magana yana ɗaura hannun shi saman nata yana matsa ɗan yatsunta a hankali. Ɗan janye hannuwanta Fatima ta yi a zuciyarta tana cewa iskancin yaron nan kullum gaba yake. A'a to me kake so na ce? Ta yi masa magana tana kau da kanta gefe kamar mai nazarin wani abu yayi mata ƙur. So yake ya ji ya suka yi da Hajiya Suwaiba, amma bai ga fuskar tambayar nata ba. Hakan ya sa shi cewa zan yi tafiya jibi insha Allahu, zan ɗauki tsawon sati ɗaya a can. Juyawa ta yi tana mai da hankalinta gare sa tana ganin yadda yake mata magana kamar ubanta ko kuma mijinta. Cike da ƙarya wuya kamar gaskiya ta ce to Allah ya kai mu, me kake so kuma? Hannun shi ya ɗauke daga kan nata yana shafa kwantaccen sajen fuskarsa kamin daga bisani ya ce ba na son na dawo na ganki da kowanne ɗa namiji. Ni duk Najeriya ban ga ajin aurenki ba ne. Idan ya isa Muhammad wai mai ka maishe ni ne sa'ar ka ko menene, wato baka ga sa'a na ba sai kai ko? Wallahi ka fita ido na na rufe ka kama hanyar gaban ka. In ban da wulakanci da rainin arziki har ni ce zaka kalla ka ce kana so, to da na aure ka da kai da a wannan abokin naka gwamma na zauna na mutu babu aure. Ta yi maganar tana sawa kuka shar shar. Shi kam a wannan karan bai jin komai sai ma wani Sai ma wani irin tsuma da yake ji jikinsa na masa, ji yake kamar kukan shagwaɓa take masa. Lumshe idanuwan shi yana tuno da hug ɗin da ta yi. Tun daga wannan rana ya fara jin wani abu na masa tasiri a zuciyar shi. Haka ko wani minti yake jin zuciyar shi na ƙara raura masa da wutar son Fulɓe. Da wutar son Fulɓe wanda bai yi zato ko tsammanin haka ko a cikin mafarki ba. Kukanta ne yake sa shi jin wani irin feeling. Ganin ya mata banza ne ta ji zuciyarta na mata zafi. Ɗage kai ta yi cikin muryar kuka ta ce, "Muhammad, kashe ni kake son yi ko? Magana fa nake maka amma ka maida ni kamar mahaukaciya ko wata in yi ni ɗaya." Sai a sannan ya ɗaure ya buɗe idanuwan shi da ƙyar da ya sauya launi. Da ƙyar ya iya motsa leɓɓansa wurin cewa, "Ayya, sorry." Ya yi magana kamar yana rarrashin ƙaramar yarinya. Don ne wani abu da ya zo mata wuya ta yi, "Ka maida ni gida, ka maida ni gida na ce." Ta yi maganar fuskar ta babu harka tana juyar da kai haɗe da kallon gefenta. Ok, abin da ya ce kenan yana ɗaukar handkerchief yana miƙa mata. Fiye da minti 2 yana riƙe da handkerchief ɗin yana miƙa mata haɗe da kallon fuskar ta duk ta yi ja saboda kukan da ta yi. Ita kam tana can bata san ma yana yi ba. Jin shiru bai fara direban bai sa ta juyawa tana kallon shi. Ganin ya yi mata ƙuri da idanuwa ya sa ƙirjin ta bugawa. A hankali cikin wani irin murya da bata taɓa jin shi da irin ta ba ya ce, "In goge miki ne?" Kallon duk yanda ka gani ta yi masa, wanda hakan ya sa shi gyara zamansa yana kai hannunsa zai goge mata hawayen fuskar nata. Saurin karɓar hankacif ɗin ta yi tana goge hawayenta, kamin ta yi murmushi yana juyawa haɗe da fara direbin yana ɗaukar hanyar kai ta gida. Ko da suka isa ne sam ya ƙi rabuwa da ita, sai janta yake da fira. Daman dai dama bai iya zuba ba, duk da bata da walwala, amma haka ta yi ta danne dariyarta don ta lura so yake ta sauko ta daina fushi da shi. Ko da ta fito bayan ta biyo baya ta biyo don bai gaji da ganin ta ba. A tare suka shiga cikin gidan Malam Bala. Bari mu koma gidan su Rumaisa'u mu ji wace wainar suke toyawa. Da safe yau na yaranta nata da ita suke a dining area suna breakfast. Tana sanye cikin sleeping dress don babu kayan sauyawa, ya rufe bedroom din nata har yanzu bai fito ba. Yaran nasu kuwa ta yi musu shirin tafiya school suna breakfast, gefe kuma lunch box ɗinsu ne. Suna breakfast ɗin ne cike da annashuwa kamar ba jiya gidan kamar ya tashi da wuta ba. Sanyayyar kamshinsa ne ya mamaye falon wanda nan ya yi musu nuni da isowansa. Kirjinta ne ya buga a zuciyarta tana cewa, to yanzu kuma da me ya zo? "Abba, an tashi lafiya?" Yaran suka haɗa baki wajen gaishe da shi, bai ba su amsa ba. Sai hannun shi da ya kai na ɗaura bisa kan yaran nashi kamar yadda ya saba yana musu addu'a. A sace Rumaisa'u ta kalle shi wanda sun kusa haɗa ido ta yi saurin kawar da kanta gefe. Shigar manyan kaya ta yadi mai matuƙar kyau da tsada milk. Ya ɗaura hula cube a kansa, ta yi matuƙar yi masa kyau, ya koma mata kamar saurayi. Ganin ta yayi ta juyo tana kallon sa wanda ita ma shi ɗin take kallo. Naɗa hannun rigarsa yayi ya hau yana faɗin, "A ina muka kwana, ina za mu tashi?" Yana magana cike da zolaya. Dariya Rumaisa'u ta keta da shi tana miƙewa haɗe da sa hannunta tana sauke masa hannun rigar tasa tana cewa, "Zai yi squeezing fa." Inda sabo yaran sun saba da faɗan iyayen nasu. Inda sabo sun saba da faɗan iyayen nasu, su yi kamar za su kashe kansu, ba a fi minti 10 ba a yi ba za a yi minti 10 ba yayi tsayi, amma ba a ɗaukar mintoci a shirya. Har yaran sun sani idan suna faɗa Mu'allim na kuka sai Ahalan ta rungume shi tana cewa, "Kai shiru, yanzu zaka ga sun shirya abinsu." Abin da yaran suke yawan faɗa kenan idan suna yi. Ci gaba da breakfast ɗinsu suka yi, Ahalan ne ta miƙe da daidai Ruma Sa'u da ogan nata suna zama sauran extra chair ɗin. "Umma, sai mun dawo, Mu'allim mu zo mu tafi." Yarinyar ta yi magana cike da nutsuwa kamar ba yarinya ƙarama ba. Miƙewa Mu'allim ya yi daidai da Sagir yana faɗin, "Ahlan, yau ba za a jira ni ba?" Murmushi ta yi tana kama hannun Mu'allim ta ce, "A'a Abba, yau Musa direba zai kai mu." Mu'allim ne ya yi hugging ɗin Sagir yana ce masa bye. A tare suka fito da Rumaisa'u da ke ɗauke da lunch box ɗinsu tana miƙa wa direba. Kamin ta juya ne Ahalan ke faɗin, "Umma na, idan na dawo za ki kai mu gidanku mu ga yayyuna, yayyinki da ƙanninki ko Mu'allim?" Ta yi magana tana kallon Mu'allim da Musa ke buɗe musu murfin mota. Ɗaga mata kai Mu'allim ya yi cike da muryar yara yake cewa, "Eh mana, a weekend Abba zai kai mu duka ko Umma?" Cike da muryar inda inda Rumaisa'u ta hau kame kame kamin ta ce, "To shikenan, sai kun dawo, a yi karatu da kyau. Banda wasa fa." Ta faɗi hakan ta yi baya ta koma ciki ba sai ta ga tafiyar su sannan. Rinsa ido Fatima ta yi tana takaici da jin wani irin dariya da Zule da Rabi suke yi mata. Sun tasa Muhammad da surutun banza da wofi, shi kuma sai biye musu yake. Duk da surutun ba iya yi yayi ba, Amma a yau yanda suke fira da Zulai da Rabi ba ka ce shi ne ba. Tun magariba yake a nan gidan bai fita ba, haushi duk ya gama cika Fatima. Dukansu suna zaune da ɗaurin ƙirji, wasu kaɓa-kaɓa da su yanda suka ɗauke shi ƙani don ba su ji komai ba. Da idon Fatima ta yi ta musu nuni akan su sa hijabi, amma babu ɗayansu da ta motsa. Munari ne ta banko labulen ɗakin tana shigowa, wanda ita ma kamar yadda suke da ɗaurin zani a ƙirji haka ita ma take. A'a, yau ƙanin namu ne a gidan yau, sai yau Allah ya yi maka zuwa kenan. Kullum muna ta yi wa Fatima muna so mu ganka, sai ta ce wai ka ce zaka zo. Ayyuka sun yi yawa. Kallon Fatima yayi, ita ma dai shi ta ɗin take kallo. Har idanuwa suka yi yana murmushin jin ƙaryan da ta sharara musu Munari. Kau da kai ta yi tana ƙara gimtse fuska. Miƙe tsaye ta yi kamin ya ce da Munari wani abu tana faɗin, bari in yi alwala, na ji ana kiran sallah. Har ta kai dokin ƙofa ne ta juyo tana cewa, kai ba ka yi sallah ba ne kake zaune cikin mata? Kamin ya ce da ita wani abu ne Rabi ta katse ta da cewa, ko kwance yake a jikinmu ina ruwanki, wato ke musulma mu kuma kafirai, dole ki miƙe kina wani zaki sallah. Bar yar kaza uban uba, kina jin kaman bulala, kina zama kamar bulala a jikinki babu ƙibar arziki. Muhammad na ga ba yaro ba ne ko firar tamu ce? Ni dai don Allah a Rabi shikenan, dama kullum burin ku ku ci min mutunci. Cin mutunci kuma me yayi zafi na cin mutunci? Muna ta kuma katse su da magana. Eh yo, cin mutunci mana, jibi ku fa dukkan ku babu hijabin sakawa don Allah. Ke wai na tambaye ki, me kika ɗauki Muhammad ne? Na ɗauke shi kamar yadda na ɗauke ki Fatima, sai menene don ya gan mu haka? To wannan siɗaɗɗun nonuwan tawa ce zan ɓoye don dai ina da ɗa kusan shekara 20? Kinga ko in ban ɗau Muhammad a ɗa ba zan ɗauke shi a ƙani. Dafe kai Fatima ta yi ranta in yayi dubu ya ɓaci. Kai ka ji Muhammad, miƙo min breziya na ga ta can bayan ka na sa na je gidan mai ƙosan rogo na siyo mana. Zaro ido Fatima ta yi kamin ta yi magana Muhammad ya ɗauki breziya ya miƙa wa Rabi da har zufa take na masifa. Dariya ne yake ciyo sa amma babu damar yin ta. Don Fatima gaba ɗaya idon tana kan shi tana jira ya motsa ta yi masa masifa. Miƙewa yana cewa, Adda bari na je na yi sallah. Oke to jira mu fita na nuna maka masallacin layin. Zaro ido Fatima ta yi tana mata kallon me kike nufi. Tsintar muryar Munari ta yi tana cewa, ai yayi sallah ya dawo kamin nan kin siyo ai. Murmushi yake yi Fatima na kallon shi sai cewa, Adda fulɓe za ku ta yarda da ƙyar fa. La ilaha illallah, ɗakin ya ɗauka ya jawo salati kamar wanda aka yi mutuwa. Ca duka suka yi ma Fatima da ta gama fahimtar Muhammad da gangan yayi haka, wato ya gwada mata shi ɗin ɗan duniya ne. Ficewa yayi daga ɗakin, Rabi tana yowa bayan shi da cewa, rabu da ƴar banza, daga yau ka ɗan nan tamkar gidanku, ka shigo abunka kai tsaye kamar yadda mu ma muke shigowa, ba sai ka jira umarninta ba, ai ba gidanta ba ne. A haka kuma a tare suka fice daga gidan. Haushi ne duk ya gama kama ta, ji take kamar ta ɗaura hannu a ka ta yi ta tsunduma ihu. A haka dai ta juya don sosai take jin zafin faɗan da su Munari ke mata. Buta ta ɗauka tana nufar bakin makwarari don ta yi alwala. Za ta shiga ɗaki ne sai ga Atika ta shigo. Sannu Adda Atika, Fatima ta yi mata tana ajiye butan hannunta. Sam Atika bata tanka ta ba, ta yi wucewarta kamar bata ga mutum ba. Ƙwalla ne ya ciko idon Fatima a zuciyarta kuma tana mamakin me ya haɗa ta da Atika da zafi haka. Ina kuke kuna ina? Baba Bala ya shigo yana magana cike da ɗaga murya. Dama na daɗe da sanin ke karuwa ce Atika. Dukan kuma karuwa ne, munafukai kawai. Duka ku fito ku bar min gida, wallahi sai yau kun bar min gidan nan. Notice ɗina da na baku ya ƙare. Ko na zubar ma da kowa jini ko kuma a fito don dole. Don ba da uban da ya gina min gidan nan kuma za ku iya gina taku. Wancan ma ƴar uwar taku na ba ma duniya ita, na mata iyaka da gidana, kuma iyaka zan muku bare yanzu. Ga Dide can a duniya tun kan a haife ku take can. Mai ya taɓa mu, mai kuma ta taɓa iyayenmu? Ba a taɓa zagin mu akan ƴarsu ta tafi karuwanci ba, bare kuma mu ƙannenta. Don haka kuma ku je, yau babu mai kwana mun a gida, na rantse da sarkin da babu kaman shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Fatima ta ce kenan tana zubewa gwiwoyinta ƙasa haɗe da rushewa da wani irin kuka. Dukkan su ne suka fito yayin da Atika ta nufi ɗakin su tana ɗaukar akwatin tare da fitowa. To ni dai na yi nan, saduwar alheri. Adda Atika, tafiya zaki ki bar mu? Mu ina za mu je? Ki tsaya mu ba baba haƙuri. Ba zan ba da haƙuri ba, ku fito yanzu na tsine muku. Na shiga uku na malam, wannan wace irin masifa ce, abu ne kuma ya dawo. Mama Uwale take maganar da shigowanta kenan. Ke uwa ne wallahi a yau sai kowace ta bar gidan nan, ko su fito da miji ko kar su fito da miji. Can musu kai dai idan mun samu mijin Suke can duniya ta aura musu auren. Ni na gaji, kin ganni nan babu abin da waɗannan za su amfane ni a rayuwa. Idan kuma kika matsa ke ma zan sake ku ku bar min gidana. Maganan yake daidai Rabi da Muhammad na shigowa gidan, haka kuma duk abin da ya faru a kunnen su. To shikenan, na zaɓi tafiya na bi ‘'ya'yana har da autana Fatima zaka kora, ita da ba ta taɓa auren ba ma. A'a mama, ki zauna da baba don Allah, mu za mu tafi. Fatima ta yi magana tana miƙewa, wanda sai a wannan ta lura da shigowar Muhammad da Rabi. Hawayen da ke sauka mata ne suka ƙara tsananta. Takowa ya a hankali gabanta yana kai hannun shi haɗe da haɗewa nata yana isa gaban baba. Kamar yadda ta yi a farko haka yi zubewa gwiwoyinsa ya a ƙasan shi. Mamaki malam yake, wannan kuma waye daga ina? Ita kuwa Fatima a tunaninta haƙuri zai ba ma baba, amma sai ta tsinkayi abin da bata yi tsammani ba. Baba don Allah kar ka ce a duniya ta aura ma Baba don Allah kar ka ce duniya ta aura mana ni da Fatima. Baba ka taimake ni ka bani auren Fatima ko a yau ne, a yanzu na shirye nake, ina masifar mugun son Fulɓe. In na rasa ta mutuwa zan yi. Kamin ya ƙare magana ne Fatima ta fiƙe hannunta da sauri tana miƙewa tsaye. Shi ma miƙewa yayi yana mata wani irin kallo mai ma'anoni da yawa. Hawaye ne yake ƙara zubo mata ba ƙaƙƙautawa. Fulɓe ki aure ni, ba zan bari wannan hawayen ci gaba da zubar miki ba. Zan dage wurin ganin kun yi bankwana na har abada. Ina son ki Fulɓe. Wani irin dagewa ta ta tsinke shi da mari sai da su duka suka firgita. Banda hawayen da zan bankawa Muhammad da kaina zan ban kwana, wallahi na ji na tsananka da kyau. Ni kuma bana son kasancewa da kai a matsayin mata. A yau na tsane ka Muhammad. Kamin ta rufe bakin ta ji ita ma saukar mari tas, wanda kamin ta dawo nutsuwar ta Rabi ta kuma ɗauke ta da wani mari. Banda sakarya shashasha, in dai ina raye insha Allah sai kin auri Muhammad. Kuma ni na san ko kin ji haushi gaba za ki yi farin ciki. Kuka Fatima ta saki tana kallon Baba Bala da cewa baba ka taimaka min kar ka aura min Muhammad. Ni na auri Sayo, ƙanina ne fa baba. Ka yi min shiru. Ke yi min shiru, gwara na aurar da ku na huta a gari. Ki ma Allah godiya Allah ya baki Muhammad, don a yau yanda nake jin kaina ko ɗan gwaruwa ne yayo sallama ya ce yana so zai aure ku to duka zan ba da ku. Kin tsira, ke zaki zauna yanzu, ke kai kuma yaro Allah ya maka albarka. A yau ɗin nan bayan sallar isha zan baka auren Fatima. Zaka iya sanar da magabatanka. Ni ma bari na samu maɗaurin auren nasu malam da gora yanzu. Baba a yau zaka bani Fulbe ta zama matata. Muhammad yayi maganar fuskarsa cike da zallar farin ciki. Ƙwarai kuwa ɗan nan za a ɗaura auren nan alabar shi duk lokacin da Allah ya hore maka ka gama kintsawa sai ka zo ka ɗauki matarka. A'a baba, a yau aka ɗaura mana aure, a yau zan ɗauki Fulbe na kai ta cikin gidana.